أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau ne muke amsa tambayoyin 'yan uwa gwargwadon fahimta, wanda yau shine 6 ga watan 6 ko 6 ga watan Jumadal Akhira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 2 shekara ta 2020 daidai miladiyya. Kamar dai yadda aka saba, tambayoyi da aka rubuto za mu ci gaba daga kan wa'inda muka tsaya a wancan satin. Da haka wa'inda ba su saurari nasu ba, insha Allah za su ji tambayoyinsu. Za mu ɗora ne daga kan inda muka tsaya daga wancan satin, kafin nan har mu kawo kan tambayoyin kuma da aka bayar a cikin wannan sati ɗin insha Allahu. Tambaya ta farko ko takarda ta farko, wanda ci gaban wancan tambaya ne na wancan sati, wanda ita ce ta farko a yau, yake cewa: assalamu alaikum malam, shin ya halarta mutum musulmi saboda daɗin zamantakewa tsakanin shi da makwabtan shi wa'inda ba musulmi ba ya yi musu kyauta a lokacin bikinsu, misali kamar ya sai musu akuya ko makamantansu? Wannan haramun ne, bai halatta ba, bai halatta ba in ya danganci bikinsu. Amma in ba a lokacin biki ba ne, duk wani abu na kyautatawa ba a hana ka kai mushi ba, amma kar kai tarayya da shi a lokacin bikin shi, ba a hana ka kai mu'amala ba. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya faɗa a cikin Qur'ani: la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah ce wanda ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, Allah ce ban hana ku ku yi mu'amala da su ba, ku yi musu da'a, ku yi mu'amala da su, ba hana ku ba, ku kyautata musu, wannan ba hana ku ba, amma banda lokacin bikinsu. Lokacin bikinsu in kai haka ka taya shi murna kenan, ko ce mai kai barka da kaza, to bai halatta ba a cikin addinin musulunci. Malamai sun yi magana a kai. In muka duba littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Iqtida'u Siratil Mustaqim, yana nan yayi bayani game da yin haka din. Ba halatta kai mishi kyauta ba a lokacin bikinsu, amma ya halatta kai mishi kyauta a koyaushe, ya halatta kai mishi kyauta a koyaushe. Amma a lokacin bikinsu dan munasaban wannan bikin ka bashi wani abu, a'a, in ya shafi addini, in ya shafi addini wannan haramun ne, ba a yadda ba a cikin addinin musulunci. Amma sauran kyautatawa ya halatta. In ka cutar da shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka. Inda in ka cutar da ɗan uwanka musulmi Allah zai kama ka, haka in ka cutar da wanda ba musulmi ba Allah zai kama ka, zai kwatan mishi haƙƙin shi. Wallahu a'lam. Sai tambaya ta biyu akan wannan takarda, yake cewa ni ne na yi tafiya ko tafiya ta kama ni zuwa wani ƙasa. A lokacin da nake filin jirgi na kiyasta cewa idan mun fara tafiya lokacin sallan azahar da la'asar zai yi har ya wuce kafin mu isa garin da za mu je. Shin ya halarta in haɗa sallan azahar da la'asar kafin mu fara tafiya ne? A'a, bai halatta ba in lokacin su bai shigo ba. In za ka haɗa sallan la'asar, azahar da la'asar, sai in lokacin azahar ɗin ya shigo. Haka in za ka haɗa sallan magariba da isha, sai in lokacin magariba ɗin ya shigo tukunna, shine ya halatta ka haɗa, ya halatta ka haɗa. Amma in lokacin su bai shigo ba, ba za ka iya haɗawa ba. Kamar yadda za mu ji a cikin littafin Sheikh Saleh Usaimin rahimahullah, a cikin littafin shi Al-Fatawa Muhimma, in muka duba shafi na 345, da kuma fatawar Lajnatu Da'ima na Saudiya, in muka duba mujalladi na 8 shafi na 120.
Duka sun yi bayani. Ya halatta kai sallah a cikin jirgi ai, ya halatta. Ya halatta kai sallah a cikin jirgi in kana tsoron lokacin zai fita kafin ka sauka. Ya halatta. Shi addinin musulunci sauƙi gare shi. Ba wani matsala, zaka iya yin sallah a cikin jirgi. An tambayi Malam Sheikh Saleh Usaimin irin wannan tambaya din, kuma alhamdulillah ya amsa daidai gwargwado. Sai ya sa ma wurin ma unwani kaifiyatu salati fi ta'ira, yanda ake yin sallah a jirgin sama. Yanda ake yin sallah a jirgin sama. Sai malam ya ce tajibu salatu fi ta'irati idza hasala waqtuha. Wajibi ne ma kai sallah a cikin jirgin in lokacin sallan yayi. Lakin idza kana la yatamakkanu min ada'i salati fil ta'ira kama yu'addiha fil ardi fala yusalli al farida fi ta'ira. Sai dai in ba za ka samu daman yin ta kaman yanda take ba, to shine aka ce kada ka yi a cikin jirgi din. In baka san yaya kai za ka yi kaifiyan sallan ba, sai ka bari. Iza kana yumkinu hubut at-ta'ira qabla khuruj waqti salah, in kana tunanin cewa jirgin zai sauka kafin lokacin sallan ya fita, ana nufin ƙarshen lokacin sallah, lalurin kenan. In kana tsoron kafin ku sauka lokacin ta ya fita, to shikenan sai kai sallah. Sai kai sallah in kana jin tsoron lokacin zai fita, kai sallah sai ka haɗa ta da wanda take bayanta. Misali in sallolin da ake haɗawa ne, misali azahar, la'asar, magariba, isha'i. Misali ya ce in jirginka ya tashi kana tunanin zai sauka gab da faɗuwar rana, to kaga sai ka haƙura sai lokacin da ka sauka sai kai sallah azahar da la'asar ɗinka. Amma in kana tsammanin sai jirgin sai rana ta faɗi sannan fa jirgin nan zai sauka, to kai sallanka na azahar da la'asar, babu laifi. Shine malam ya ce fa in khafa khuruji waqtiha nawa jam'uha ila al-isha jam'u ta'khiran wa sallaha idza nazala. Sai kai hada kenan in kana gani daidai lokacin za ku sauka sai ka hada. Amma in jirgi ya ci gaba ta tafiya, kai ji tsoron hatta ya khuruja waqtal isha, zaka gani har lokacin isha'i zai iya fita, misali inda magariba ne ba ku sauka ba, sai tsakiyan dare za ku sauka, to shikenan fa innahu yusallihima qabla an yakhruja alwaqt fi da'ira. A nan wurin in kana gani lokacin ƙarshe zai fita, babu laifi kai sallah a cikin jirgin. To sai malam ya kawo ya ce kaifiyatu salatil faridati fi da'ira, yanda ake siffan yin sallah a cikin jirgin sama, an yaquma mustaqbil alqibla. In zai yiwu ka tambaya ina ne alqibla, in aka nuna maka to sai ka miƙe tsaye sai kai kabbaran harama. In zai yiwu kai karanta fatihan ma sai ka karanta fatihan a tsaye. In ba zai yiwu ba ne in kai kabbaran harama din sai ka zauna, kai ikama, kai kabbaran harama, sai ka zauna ka ci gaba da sauran sallan a zaune. Amma in zai yiwu hatta karatun fatihan ana so ka yi shi a tsaye in zai yiwu. Sai ka karanta suranka bayan ka yi du'aul istifta, sannan kai ruku'u. In zai yiwu duka kai sallan ka yanda kake yi. In kuma ba zai yiwu ba sai kai ima'i. Sai malam ya ce in ko ba zai yiwu ba jalasa, sai ka zauna. Wa au ma'a bis sujud jalisan, kai ima'i bi ma'ana kai nuni ga ruku'unka, sai sujada ita kuma tafi ƙasa ƙasa da ruku'u, kana zaune sai kai sallanka in kana jin tsoron fitan lokaci din. Wa hakaza yaf'alu hatta tantahi as-sala, haka za ka yi har ka idar da sallanka. Wa huwa fi zalika kulluhu mustaqbilul qibla. In haka din, in alqibla ka kalla kai wannan din, kai kabbaran harama, to babu laifi sai ka ci gaba da sallanka. Ya ce to amma in isa sallan nafila ne to babu laifi, ba ma sai ka miƙe ba, a zaune ma za ka iya yin ta in a cikin jirgi ne. Amma ita sallan farilla sai ka miƙe ka yi kabbaran harama, ka yi iƙama, ka yi kabbaran harama, kuma a nuna maka ina ne gabas ɗin, ka ɗan kalli gabas gwargwadon iyawanka in kana jin tsoron fitan lokaci. Wannan shine abin da ya dace kenan. Idan kuma baka jin tsoron fitan lokaci to babu matsala, ka bar sallanka har sai ka sauka, sai ka haɗa sallolinka sai ka yi. Za ka yi su ne kuma a matsayin ƙasaru. In azahar da la'asar ne ka yi guda biyu, in magariba da isha ne ka yi magariba uku, ba a mata ƙasaru, isha in ka yi guda biyu. Wannan shine abin da malamai suka ba da fatawa a kai, wallahu a'lam. Sai takarda ta biyu ce, malam tambayoyi na su ne kamar haka. Shin idan mutum yana son yin sallan raka'a biyu bayan sallan asuba, Shin zai bi bayan fitowar rana ne, ko kuma yana iya yin amfani da lokaci kamar yadda muke amfani da lokacin a waya, wato handset kenan? Bi ma'ana yana nufin sallah raka'a biyu da ake yi bayan fitowar rana, ana kiranta salatul ishraq, raka'a guda biyu, wanda hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man sallal ghadata fi jama'a, duk wanda ya sallan asuba a cikin jam'i, sannan ya zauna inda ya salla din bai tashi ba har rana ta fito, sun maqama fa salla raka'atayn, sai ya miƙe ya raka'o'i guda biyu bayan rana ta fito, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kanat lahu ka ajri hajjatin tammatin tammatin tammatin, yana daidai da wanda ya aikin hajji cikakku cikakke cikakken aikin hajji. A wani ruwayan ma hadda umara, cikakke cikakke cikakke, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. To zaka lura ne idan lokacin da rana ta fito, to zaka dan ba da 'yan mintuna kaɗan, dan lokacin da ranar take fitowa ba a son a yi raka'a biyu ko ba a son a yi sallah ma, lokacin shi kuma shaidan yake ma rana sujada. To zaka dan ba da kamar minti 5 bayan lokacin ishraq din, kamar yadda in muna da agogo za ku ga lokacin da ranar take fitowa kenan, ashuruk 6:30, kai sai ka ƙara kamar minti 5 ko minti 10 sai ka tashi kai sallan ka, babu laifi insha Allah. Tun da ranar na fitowa 6:30, to sai ka bari 6:30 da minti 5 haka sai ka tashi kai rako'in ka shikenan. Wannan yana daga cikin falala na zama a lokacin sallan asuba din kenan. Kuma shara'in shine sai ka yi tafi a cikin jam'i ba a gida ba. Wannan kuma yana nuna mana mahimmancin zuwa masallaci, mahimmancin zuwa sallan jam'i. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi jama'atin, wanda ya sallan asuba a cikin jam'i. Kuma hadisi ne wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi na 586 in ka duba cikin Sunan Tirmidhi, kuma hadisin darajar shi a wurin inganci daraja ne na Hasan. Imam Al-Albani ya hassana hadisin, bi ma'ana hadisi ne ingantacce, za a yi aiki da shi, duk wanda yayi zai samu ladan haka din bi iznillahi. Sai tambaya ta gaba ko takarda ta uku, wannan yayi kama da wannan tambayan. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, ni ne na amshi tsaban kuɗi a wajen wani kamar naira 10,000, shi kuma sai na yi mishi transfer, na tura mishi kuɗin amma da ƙarin 1,000 a kai a matsayin ladan shi. Shin hakan ya halatta a musulunci ne? Ya halatta in ba shi ya tambaye ka ba, in ba shi ya ce sai ka in zan baka 10,000 yanzu amma kai 11,000 zaka bani, in kai haka haramun ne, wannan 1,000 ta zama riba, ta zama riba. Amma in kai ne saboda jin daɗi, maimakon ƙila ka tafi banki ka cire, sai ce shi yana da kuɗi gashi ka tura mu, sai ka ji daɗi kai kuma sai ka ƙara mushi, wannan babu laifi. Amma in shi ya ce sai ka ƙara mushi, to wannan riba ya shigo ciki, wannan riba ya shigo ciki. Wannan ya halatta a musulunci in kyautatawa ne, ihsanan, dan a matsayin kyautatawa ka ji daɗi, ila a lokacin kana buƙatan kuɗin a lokacin ne, kuma sai ka yi tafiya ka je ka ciro kuɗin, to sai ya baka, da ka ji daɗi sai ka ƙara mushi wani abu a kai, to wannan babu laifi. Amma in kai ne ka nema, to ya zama haramun, ya zama riba. To wannan kuma sai ya ce assalamu alaikum malam, tambaya na shine ina son a ƙara mun bayani akan POS, dan akwai wanda ya ce mun akwai riba a ciki, me ingancinsa? To sai mu je mu ce ya ƙara bincike akan menene riba. Kana so ne yanda su yi maka aikin kyauta? Su mashin ɗin da ake amfani da shi ai kuɗi suka biya su ma a bankin. Kana so in ka zo cirewa sai su yi maka kyauta? In za ka cire 10,000 shikenan su cire maka 10,000 su baka? Ai ba zai yiwu ba. Aiki suka maka ai, dole ka biya su kuɗi. Ya kamata mu san menene riba menene ba riba ba. Wannan ba riba ba ne, ko kaɗan bai kama da riba ba. Ai aiki suka maka, aiki suka ma. Don haka ai ko ATM ɗin ka je in ka cire akwai iya adadin in ka cire sai an cire, duk wata ma sai an cire kuɗin sabis, kuɗin menene suke cewa sai an cire. To ashe su ma za su cire ladan su, dole za su cire ladan su. Wannan ba riba ba ne, ba riba ba ne wannan, ko kaɗan bai yi kama da riba ba. Kuɗin aikin su ne suka cire, yanda ko bankin ka je sai an cire. To babu wani abu insha Allah, wannan ba wani riba da yake shiga ciki bi iznillah. Sai tambaya ta gaba ce malam assalamu alaikum malam, da fatan Allah ya ƙara maka basira, amin, tare da kai gabaki ɗaya. Nakan ji Malam yana cewa a daidaita sahu a lokacin da za a fara sallah. Idan aka daidaita sahu a cikin masallaci, sai ya kasance akwai dakali, wato steps kenan, a tsakanin tabarmu da ake shimfiɗawa kenan, kamar a lokacin sallan Juma'a a wajen masallaci. Shin yaya za mu yi mu daidaita sahun yadda zai kasance daidai da sahun da ke cikin masallaci? Shin za a hau kan dakalin ne, wato steps ɗin nan za a hau kansu ne, wato za a yi koma a daidaita sahun kamar yadda na cikin masallaci yake, ko yaya za a yi layin cikin masallacin a bishi, ko yaya za a yi? To alhamdulillah, daidaita sahu wajibi ne a cikin sallah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da daidaita sahu. Daidaita sahu yana daga cikin cikan sallah, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullum in za a yi sallah, yana cewa istaqimu, ku daidaitu. Har yana cewa la tutraku furjatan lishaitan, kar ku dinga barin kafa inda shaidan zai shiga ya sanya saɓani a tsakaninku. Wani lokacin ya ce sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min iqamati salah, yana daga cikin tsaye da sallah. A wani ruwaya min tamami salah, yana daga cikin cikan sallah. Dan idan mutum ya bar sahu ya koma baya ma ya sallah shi kadai, sallan shi babu, bai da sallah. Ko mutum ya sallah a waje alhali masallaci bai cika ba, ba shi da sallah. Sai dai inda wani lalura ne wanda zai hana shi shigowa cikin masallaci din, to ya halatta ya tsaya a waje ya yi. To asalin sahu wajibi ne. To me tambayan shi? Sai na tambayan, to in an yi sahu a waje fa? To za su daidaita sahu. In ya yiwu a daidaita shi da na cikin masallaci, haka aka fi so. Amma in bai yiwu ba, to su ma sai a daidaita sahu da kyau a waje din. Domin hukuncin idan masallaci ya cika, waje yana ɗaukan hukuncin masallaci ne. Attabi'u tabi'un, ka'ida ne na malaman usul. Wancan waje yana bin masallaci ne, kamar yadda idan masallaci bai cika ba, in kai sallah a waje baka da sallah, baka da sallah, baka da sallah. To amma in masallaci ya cika, yanzu waje kuma ya ɗauki haraban masallaci, ya ɗauki hukuncin masallaci. In haraba ya cika, waje kuma ya ɗauki hukuncin haraban masallaci. To za a daidaita sahu. In zai yiwu a daidaita da na cikin masallaci, babu laifi. In ba zai yiwu ba kuma, sai a daidaita sahu a waje ɗin sosai. Wannan shine abin da ya fi insha Allah. Ba lallai ba ne, in ba zai yiwu ba, to ba dole ba ne sai an jona shi daidai da na cikin masallaci ɗin, sai a yi shi gwargwadon yadda aka samu. Amma a wajen ma kada a bar kafa, kar a bar kafa a wajen. Dan malamai sun yi magana sosai, kamar in muka duba cikin Ahkamu Huduril Masajid na Abdullahi Al-Fawzan, in muka duba cikin shafi na 143, 136 zuwa 143, duka yayi wa'innan maganganu din. Irin wannan magana ya ce bal izamtala al-masjidu bis sufufi saffu kharij al-masjid. Idan masallaci ya cika da sahu, to ya halatta a yi sahu a wajen masallaci. Ya ce fa in ittasalat as-sufufu hina izin fi turqat wal aswaq sahhat salatuhum. Idan sahu ya fita har ya kai kan hanya, har ya kai in akwai kasuwa ma a wurin, ya kai ciki, ba komai, sallah ta inganta. Amma kuma a wajen ma, wa amma iza saffu wa bainahum wa bainas saffi al-akhar dariqun yamshi an-nasu fihi lam tasihha salatuhum. Idan kuka bar kafa wanda mutane za su iya bi ta wurin, misali sai ku kamar an yi sahu biyu a nan, sai a tsallake tabarma sai a yi sahu a can, to irin wannan akwai laifi mai girma. Malam ya ce sallar su ma bai gama inganta ba. Amma idan ya cika, to shi kenan. Malam ya ce wa sunnatu fi sufufi an yutimmu al-awwal fal awwal. Abin da yake sunna a cikin sahu shine a cika na farko, sai mai biye mishi, sai mai biye mishi. Wa yatarasuna fi saf, ko a wajen masallaci ne a samu an daidaita sahu. Ko bai yi daidai da cikin masallaci ba, to a samu an yi sahu mai kyau a wajen. Yace faman salla fi mu'akhkhari masjidi ma'a khuluwihi ma yali al-imam kana salatuhu makruha. Malam ya ce idan mutum ya salla a can ƙarshen masallaci, ya nisanci liman sosai, wannan sallan shi abin kyama ce, sallan shi abin kyama ce, yana da ragaggen lada. Saboda wani hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata limunfaridin khalfa saf, babu sallah ga wanda ya sallah shi kadai ya koma ya ki hada sahu, ba shi da sallah. To wannan shine bayanin da malamai suka yi. To wannan babu komai in masallaci ya cika, in zai yiwu a daidaita masallaci din shikenan. Amma in akwai wani abin da ya hana, babu laifi, sai a yi sahu mai kyau a wajen shi ma, a tabbatar da sahun farko ya cika, sai na biyu, haka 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 Har a daidaita sahu wurin ya cika gabaki ɗaya, kafin nan kuma sai a fita waje. Wannan shine abin da ya inganta. Sannan mu sani sahu ɗin wajibi ne. Sahu wajibi ne a sallah, yana ƙara ma musulmi soyayya da haɗin kai a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wasa wurin daidaita sahu. Yana daga cikin haƙƙi na liman ya yi magana ya ce a daidaita sahu. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana jera mana sahun mu kamar yadda in aka jera a kofuna, ake jera kofuna akan tebur, haka Annabi yake ainihin jera mana sahu. Har a zamanin Imamu Malik ma, shi Imamu Malik ma har wakiltawa yake lokacin mutane sun karu sun yi yawa, sai ya sa wani ya ce dudduba sahu, ce dudduba a gyara sahu, a gyara sahu. To duka wannan ya inganta daga tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in. Insha Allah babu laifi idan an yi sahu din a wajen masallaci, in masallaci ya cika, in yayi sai a daidaita shi da na masallaci, in kuma akwai abin da ya sha makance sai a yi sahu din mai kyau. Wallahu alam. Sai tambaya ta gaba, ce assalamu alaikum, ce malam wani hanyoyi mutum zai bi don ya rage aikin alfasha? To alhamdulillah, na farko ya dinga yin addu'a. Na farko ya dinga yin addu'a. Na biyu kuma ya kiyaye farillan da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mishi, shine zai daina yin alfasha. Na uku kuma ya dinga zama da mutanen kirki, mujalasatu salihin, zama da mutanen kirki, ya daina zama da mutane waɗanda suke masu yin alfasha ɗin. Kuma sannan ya lazimci ibada wa Allah Maɗaukakin sarki, bayan ya kiyaye farillai ya dinga ƙarawa da nafiloli. To wannan in ya bi wa'innan hanyoyi, to in Allah ya da Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi ya bar wannan ainihin alfasha ɗin. Sannan ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ya dinga yawaita istighfari, ya dinga yawan neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Wannan su ne hanyoyi kaɗan daga cikin hanyoyin da ya kamata ya bi don nisantan alfasha. Don ko mutum ya nisanci alfasha ɗin, in yana zaune da masu yi, to za su iya maida shi cikin wannan alfasha ɗin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowa ya duba waye zai yi abokantaka da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yanzur ahadukum man yukhalil, kowa ya duba waye ya dace abokantaka da shi. Har aboki ana so ka samu abokin kirki, abokin kirki. Dan idan musiba ta zo gabaki ɗayan ku za ta samu, gabaki ɗaya, da wanda yake aikin kirki da wanda baya aikin kirki, in kana zama tare da su dukkan ku musiba za ta same ku gabaki ɗaya. To shi yasa mutum ya san wanda zai zauna da shi, ya zauna da mutanen kirki, mutanen da za su dinga sanya shi ya aikata aikin alkhairi. Akwai satin da aka yi tambaya muka kawo wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake mana misali, ya ce misalin zama da mutumin kirki da kuma misalin zama da mutumin wanda ba na kirki ba. Sai ba da misalin mutane guda biyu, ya ce kaman mutum ya zauna ne da mai turare, mai sai da turare, ko kuma mai ƙira. Amma ba fa ya ce ƙira haramun ba ne, a'a, misali ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar wanda hankalinmu zai iya ɗauka. Ya ce idan ka zauna da mai turare, ko dai ka ji ƙanshi ko kuma ya san maka ka shafa. Bi ma'ana in ka zauna da mutumin kirki, ko dai ka koyi aikin alkhairi a tare da shi, ko kuma ba zai baka kai aikin barna ba tunda shi baya yi, tunda shi baya yi. Kaga kenan ko ka sai abin da yake tare da shi, bi ma'ana ka ga yana aikin alkhairi kai ma ka yi, ko kuma ka ji kanshi, bi ma'ana kana tare da shi ba za ka yi aikin barna ba. Ya ce misalin wanda yake zama da mutane wanda ba na kirki ba, misalin wanda yake zama a wurin makeri ne wanda yake hura ziga-zigi. In ka shiga wurin shi ka zauna, ko dai kai kauri ko kuma ya kona ka da wuta, dole a samu haka. To haka in kana tare da mutum wanda yake ba na kirki ba, ko dai ya jefa ka cikin halaka, ko kuma kai ma ka daina aikin kirki, ka daina aiki mai kyau. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana kashedi sosai game da zama da mutanen kirki. To shi yasa sai mutum ya ji tsoron Allah, ya tuba daga alfashan, sannan ya nisanci masu yin alfasha din. Shine hijratul amal da hijratul amil. Ka ƙaurace ma aikin barna, ka ƙaurace ma mai aikin barna. Sannan kuma mutum ya tuba, ka ci gaba da istighfari, ka lazimci farilloli da Allah ya ɗora a kanka, sannan ka yawaita istighfari. Sai tambaya na biyu, in ce shin malam biyan sallah ake yi ko cikawa ake yi? Dan Allah ina son misali. To sallah ya danganta.
Idan ana yin ta ne ba biya ake yi ba, ba biya ake yi ba, cikawa ake yi, ana bina'i ne. Akwai bina'i, akwai qada'i. In aka ce qada shine baka samu sallan kwata-kwata ba, za ka rama sallan, shine qada'i. Shi kuma bina'i shine cika sallan, ka zo ka samu wani ɓangare na sallan sai ka tashi ka ciko. Kenan abin da ka samu da liman shine na farkonka. Misali, na zo na samu sallan magariba da muka yi a yanzu, sai na zo na tadda liman ya yi raka'a biyu, yana zaman tahiyan farko, kaga saura raka'a ɗaya ya rage. To ni da na zo zan bi liman, sai in bi shi. Wannan raka'a ta farko wanda liman zai karanta Fatiha kawai, ita ce raka'a ta farko, ita ce raka'a ta farko. Yanzu idan na tashi zan ciko sallah, liman ya yi sallama ya sallame ni, ina tashi sai in karanta Fatiha da sura, sai in zauna in yi zaman tahiya, na yi biyu kenan. Ina tashi zan ciko ta uku, sai in karanta Fatiha kawai a asirce. Ba ruwa na da cewa ai liman irin ta ya ai liman ya karanta Fatiha ne kawai. A'a, sallan da ka samu tare da liman, raka'an da ka samu da shi ita ce raka'an ka ta farko. Dan bina'i ake yi. In aka ce qada'i shine ramawa, ban samu duka ba har liman yayi sallama, to yanzu qada'i zan yi, zan rama ne, zan rama ne. Kenan sallah ana yin bina'i ne, ba ana qada'i ba ne. In ka ce qada shine karama duka baka samu ba. In ka ce bina, ka samu wani ɓangare yanzu zaka ciko insha Allah, wallahu a'lam. Wannan yake cewa shin akwai adalci akan rabon abu da aka baka ka raba, sai ka raba shi ga wanda ranka yake so kawai, ko ka fifita wasu akan wasu? To sai ka tambaya, ka tambaye shi din. Ƙila wanda ya bashi da ya raba din, kada mu dinga yin zato ko ya mu dinga gina abu akan yaƙini. Zannu bil mu'minina khaira. An ba da a raba abu, sai ka tambaya ka ji, an ce kowa a bashi guda biyar biyar ne ko goma goma. Ta yiwu din wanda kaga an bashi guda 10, kai an baka guda 5, ƙila haka aka ce, ƙila wanda ya ba da a raban haka ya ce. To kada ka zargi wani abu. Mu yawancin mu, musamman yan uwa musulmi, za ga zargi yake fara shigowa a zuciya, muna fara sa zato da zargi mummuna kafin yaƙini, ko ba a san haka, ba a san haka, ba a san haka. Ba a san koyaushe ka zanto mai su'ul faham, mummunan fahimta, ko su'ul qasad, mai mummunan manufa. Ba a san haka. Na farko abin da zaka sa a zuciyanka sai ka ce kila, ka mai zaton alkhairi, kila haka aka ce yayi. To sai ka bincika, sai ka tambaya, sai ka tambaya ka ce ya aka yi haka, na ga an ba wani kaza, ni kuma an bani kaza. Kila sai ya maka bayani, kila an ce ya ba wanan ne kaza, wane kaza. Kila shi kuma shi an ba shi, an hannanta mushi abin ne 100%, sai ga wane ya cancanci kaza, wane ya cancanci kaza. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rabo, an aka mai mummunan magana. Wani ya tashi ya ce ya manzon Allah, ba kai adalci akan rabon nan da kai ba. Har sahabbai sun tashi kada Annabi ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. A wannan rabon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, sai fifita 'yan Makka akan 'yan Madina. Shine sai wani dan Ansar dan Madina ya tashi ya ce wannan rabon da kai ya manzon Allah, baka nufin Allah madaukakin sarki da shi. Kaji ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ne fa shi aka gaya ma haka saboda yayi rabo da dan an gaya maka haka kai ba wani abu ba ne kenan, ba wani abu ba ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dalili. Kaga ba haka ya kamata ya ce ba, ya manzon Allah ya aka aka ba wani kaza, ni aka bani kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to kun ga wa'incan da suka taho a garin Makka an ƙwace musu kaza, an ƙwace musu kaza, haka suka taho suka biyo ni, shi yasa yau sai na fifita su, addinin musulunci ya biya su abin da da suka bari a garin Makka aka ƙwace musu, suka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da komai. To kaga dalili na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ya duba wane ne yafi buƙata din, wane ne yafi buƙata. To hakan yana iya faruwa, kila shi wancan ya duba wane ya cancanci kaza, wane ya cancanci kaza, wane ya cancanci kaza. To ashe bincike ake yi, kar mu fara cewa mutum bai yi adalci ba, mu bincika tukunna. An kai bincike shine sai ka yanke hukunci, sai ka yanke hukunci, wallahu a'lam. Amma dan an fifita akan zalunci kuma wannan musulunci bai yadda ba, musulunci bai yadda da zalunci ba. Na wallahu a'lam. Sai takarda ta gaba, ce wannan yake cewa assalamu alaikum, ni ma'aikacin gwamnati ne, akwai kuɗi haƙƙina wanda gwamnati ya kamata ta bani yau shekara 6 da suka wuce, Shin in gobe aka biya ni, zakka ta kama kuɗin ne in har sun kai a cire musu zakka? A'a, zakka bata kama su ba saboda baka da cikakken mallaka na kuɗi. Lokacin da aka baka suka shigo hannunka ko suka shigo account ɗinka shine suka zama kana da tamamul mulk kenan. Kana da cikakken mallaka, kana daga cikakken iko akan kuɗin. Amma yanzu baka da cikakken iko akan kuɗin. Daga lokacin da suka zo hannunka, daga lokacin sun zama naka 100%. To daga lokacin ne zaka fara irgawa har shekara ta zagayo. Kuɗin suna nan sun kai nisabi, to sai ka fitan musu da zakka. Sai ka fitan musu da zakka. Amma dan suna can shekara 6 ba za ka fitan musu da zakka ba. Ai har yanzu ba su zo hannunka ba, ba naka ba ne, dan ba bashi ba ne ka bayar. Za a biya ka ne kuma ba a biya kan ba. To in suka zo hannunka ne za ka fara irgawa cewa gashi sun zo hannuna ran kaza. In shekara ta zagayo suna nan sun kai nisabin zakka, sai ka fitar da zakka. Daga cikin sharaɗin zakka shine akwai cikakken mallaka, cikakken mallaka. Yawa. Kuma sai shekara ta zagayo kuma ya kai nisabi. Wannan yana daga cikin sharaɗi na ainihin zakka, wanda nisabi a wannan satin da muke ciki da yake yana canzawa ta hanyar hawan dala ko kuma saukanta, da shi ake aunawa, wato dinari kenan, ana auna shi da dala wanda yakan sauka yakan hau. Ina ga wannan satin kusan 1,300,000 da wani abu ne, 1,320,000 da wasu, ko 320 da kuma naira 300 da ko 30 ne, ina ga shine nisabin zakka ɗin. To wannan sai sun kai haka, sannan shekara ya zagayo a kansu, shine sai ka fitar da zakka. Za ka raba kashi 40, sai ka cire kashi 1, kashi 39 duka naka ne. Na'am. Wannan shine sauƙi na addinin musulunci. Ba a ce ka bayar da 39 ka riƙe guda ɗaya ba, sai aka ce ka ba da ɗayan ka riƙe 39 duka naka ne. To in kai haka shine ka tsarkake kuɗin, kai ma ka tsarkake kanka, ka shiga cikin addu'an Allah Maɗaukakin sarki da manzon shi. Sai tambaya na biyu ce, ina son malam ya ƙara yi mana cikakken ƙarin bayani akan addu'a da ya kamata mutum ya yi wa mamaci, domin ranan nan malam ya yi shi a taƙaice. To ai sai mun je makaranta ne sai mu koya. Sai mu koya. In baka iya ba, ka yi da duk yaren da ka iya, ka ce Allah ya gafarta mushi, Allah ya mushi rahama, Allah ya haskaka kabarin shi, Allah ya sa aljanna ce makoman shi, Allah ya kankare mushi zunuban shi, Allah ya sa kabarin shi dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Ya Allah, kakka sa kabarin shi ya zama rami daga cikin ramin wuta. Ka gama addu'a, ka gama, kuma Allah zai karɓa. Ya fi wanda zai je yi abin da ba wannan ba ne. Wannan shine addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa akrim nuzlahu wa wassi mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wath thalji wal bard wa naqqihu min jami'i dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Addu'o'i suna ne, in muka ɗauki Ishmawi yana nan, malam ya jero su da yawa a cikin addu'a. Gwargwadon iya yanda zaka iya, iya abin da zaka yi mamacin kenan. Ina ga bayanin da muka yi ne na cewa na ba da misali, ce sai mu ce aka istighfari kafa 10, kowa sai ya makan shi istighfari ya bar mamacin. A larabce muka ce in ka ce astaghfirullah, kai ka neman ma kanka gafara. Ma'anan shi shine ina neman gafaran Allah madaukakin sarki. Shine maimakon ka ce astaghfirullah astaghfirullah, gwara ka ce Allah ya gafarta mushi, Allah ya mushi rahama. Wannan shine addu'an da ake yi har a sallan gawa, addu'an da ake yi kenan ai. In aka yi kabbaran farko a karanta Fatiha, kabbara na biyu a karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kabbara na uku a yi mamacin addu'a, a yi mamacin addu'a, kabbara na huɗu a yi ma dukkan sauran mamata addu'a da kuma rayayyu din. Wasu malamai suka ce a tun a kabbara na uku ma ka a yi mamacin addu'a, a yi ma sauran mamata addu'a, kuma a yi ma wa'inda suke raye addu'a. Kabbara na hudun sai a yi shiru kaɗan sai a yi sallama. To babu laifi ma a kabbara na hudun in an yi a ƙara addu'a. Muka ce ana yin kabbara bakwai ko ana yin biyar, ana yin tara, duk ya halatta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya inganta, ya inganta. To amma mu mun fi yin kabbara huɗu. To abin da ake shine kabbaran farko a karanta Fatiha, kabbara na biyu a karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kabbara na uku a tsaya a yi mamacin addu'a gwargwadon iyayen da za a iya, a neman mashi gafaran Allah maɗaukakin sarki, a neman mashi Allah ya tabbatar da harshen shi wurin ansa tambayoyi. Wa'innan su ne addu'an da ake a taƙaice ɗin. In muka nemi littafin Ishmawi an kawo mana su da yawa a ciki, akwai addu'o'in da yawa.
Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Abu ne wanda yake yana faruwa wanda wajibi ne mu koya, wajibi ne mu koya. Shine a lokacin ma nake cewa ba sai liman ba ne zai iya wankan gawa, ba sai ladan ba da liman, kowa zai iya yi. Ai yanzu abin kunya ne a ce a yi rasuwa a gida, wai a gidan ba za a samu wanda zai yi wankan gawa ba sai an fita an kira liman ko an kira ladan. Ai lokacin da za a kira liman ko a kira ladan, ya kamata a ce ma kun shirya mamacinku, kun shirya, ku ne a haƙƙo bihi, maimakon waje na waje, maimakon na waje, ku ne za ku rufa mishi asiri, ku wanke shi yadda ya kamata, ku sa mai likkafani, abin da ya kamata kenan. Amma in ba za a iya ba din, shikenan, ya halatta a kira wasu. Har ma in sun ce a biya su, a biya su. Yana daga cikin haƙƙin mamaci a cikin dukiyar shi kafin a raba gado a biya kuɗin likkafani, a biya kuɗin da za a mai wanka. Masu haƙa kabari in suka ce a biya su, a biya su. Shi har na magana ne ce bai kamata ba ma a ce a makabartan mu ana yin fi sabilillahi, ana neman ta. Bai kamata ba, bai kamata ba. Ya kamata wanda aka yi rasuwa a ba su da jimamin rashin su. Bai kamata a ce a makabarta ana neman fi sabilillahi ba. Kamata yi a ce mutane suna taimaka musu, ba sai an yi rasuwa ba. Ba ƙaramin aiki ba ne suke yi. Ya kamata a ce ana taimaka musu kullum ko yaushe. Ya kamata a ce in an yi rasuwa din a ce nawa za ku haƙa mana kabarin, nawa za ku haƙa mu biya ku. Abin da ya kamata kenan. Bai kamata a ba su da kullum sai sun nemi fi sabilillahi ba, kullum sai an ce fi sabilillahi a makabarta inda ya kamata a yi addu'a a yi wannan, bai kamata ba. Amma kuma dole take sawa a yi haka din, tunda kila ba su da shi, aikin da suka dogara da shi kenan. To ashe ko mu kuma ya kamata a ce ana duba su, ana musu wani abu. Mutum ya cire zakka ya tuna da waɗanda suke makabarta, zai ba da sadaka ya tuna da waɗanda suke aikin makabarta. Duka wannan wajibi ne akan al'umman musulmi. Yana daga cikin haƙƙi da dole a cire shi kafin a raba dukiyan mamaci. Wallahu a'lam. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum, game da yin addu'a bayan alwala, shin ya halatta mutum ya yi shi lokacin da yake bayan ɗaki, wato toilet? Ita ma wannan mun taɓa amsa irin wannan tambaya, muka ce a'a, ya fito sai ya yi addu'a. Idan ya fito sai ya yi. Wurin fara alwalan ma bismillah sai ya yi shi a cikin zuciyan shi, sai ya yi shi a cikin zuciya. In ya fito yana gama alwalan shi, yana fitowa sai ya addu'an shi, sai ya addu'an shi. Wannan shine yafi insha Allah. Sai tambaya ta gaba, tambayar shi na farko a wannan takarda ce, assalamu alaikum malam, shin malam ya halatta mutum ya ɗaga hannun shi domin yin addu'a a sa'ilin da aka tada iƙama kafin sallan kabbara? To, bai inganta ba. Ba a taɓa samu annabi sallallahu alaihi sallama ya yi addu'a tsakanin iƙama da kabbaran harama ba. Babu addu'a a wannan lokacin, fara sallah ne kawai. Inda ake yin addu'a daga lokacin da ladan ya kira sallah zuwa lokacin da za a tada iƙama yana daga cikin lokuta na karɓan addu'a. Daga ladan yana gama kiran sallah, duk addu'o'in da za ka yi ka fara yi kafin iƙama. Nan ne akwai sa'atul ijaba, akwai lokaci na ansa addu'a. Ba kamar yadda muke juyawa ba. In za a yi bayan an tada iƙama kafin kabbaran harama babu wata addu'a a wurin. To a lokacin ne kuma za ka ga muna yin addu'a din, gaskiya bai inganta ba. Babu addu'a tsakanin iƙama da kabbaran harama, sai dai tsakanin gama kiran sallah zuwa tada iƙama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna daga cikin lokutan da ake karɓan addu'a. Ana tada iƙama, abin da yake na gaba shine kabbaran harama kawai. To bayan kabbaran harama kuma shine akwai addu'a na buɗe sallah da annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Akwai addu'aul istiftah da yake yi, akwai su kala daban-daban, akwai wanda yake a farilla, akwai wanda yake a nafila. Amma yin daga hannu a yi addu'a a lokacin, gaskiya babu wani hadisi ingantacce da ya nuna ana yin addu'a bayan ladan ya gama ta da iƙama ko kuma bayan kai ka gama ta da iƙama. In ma kana maganar niyya ne, ba a yin niyya a wannan lokacin. Daga lokacin da ka ta da iƙama, daga lokacin niyyanka ya tafi, ko kuma daga lokacin da za ka yi kabbaran harama, lokacin ake haɗa ta tare da niyyan a cikin zuciyanka. Kabbaran a baki, niyyan a cikin zuciya. Shine malam ya gaya mana, shine ake ainihin niyya wanda ake gwama ta da kabbaran harama. To amma bayan an tada iƙama babu wata addu'a da ake a wannan lokacin, wallahu a'lam. Sai tambaya ta gaba ce, shin ya halatta Addinin musulunci mutum ya yi ado da hotuna, musamman ma na iyayen shi, domin tunawa da su a falon shi ko kuma ɗakin shi, bai halatta ba a cikin addinin musulunci. Daga irin wannan ne aka samo bautan gumaka. Kuma ma malamai sun yi saɓani. Wasu malamai suna gani ɗaukan hoton ma haramun ne. Wasu kuma suna gani a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maganan wanda ake zanawa da hannu. Su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ran tashin kiyama zai ce ku hura ma abin da kuka zana rai. Kuna yin sura ko kuna yin halitta kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake yi, to ku hura mushi rai. Su kuma wanda suke cewa bai kamata ma ka sa ba, wata rana na Aisha radiyallahu anha ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kwalliya da labule wanda yake akwai hoto. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ki cire. Ya ce amiti anna qiramaki haza, ki cire mana wannan labulen naki. Domin mala'iku ba sa shiga ɗakin da akwai hoto ɗin, ba sa shiga, ba sa shiga. Amma akwai malaman da suka ba da ainihi suka ce to babu laifi ɗin in an ɗauka, amma ka a aje shi ɗin, ka a aje shi. Wasu malamai suka ce a'a, ko kaɗan kar ma ka ɗauka, sai inda lalura ko passport ko wani abu, to wannan babu laifi, dole sai ka ɗauka, sai ka ɗauka. To wannan shine fatawan da malamai suka yi, dan an tsananta sosai akan irin wannan. Irin wannan ne mutanen aka samu a zamanin Annabi Nuhu ai, lokacin da wasu mutanen kirki suka mutu daga cikinsu, tunda ba hoto ba kamara a wannan lokacin, sai suka sassaka su da hannu suka aje su don su dinga ganin su, suna tunawa da iyayensu, suna tunawa da su. Daga ƙarshe shedan ya ce to haka haka ne dama, sai ya suranta musu ya ce to ai iyayenku ɗin wa'innan suke bauta mawa, kuma ku bauta musu. Sai suka fara bautan su. Shi ne a yau za ka ga mutum ya rataye hoton malamin shi ko a jikin motan shi ya manna, yana gani in wani abu zai faru zai kare shi. Mun yi kama da wa'incan kenan. Shine shaidan ya zo ya sawwara musu, ce la wa qalu la tadharunna alihatakum, kar ku bar allolinku da iyaye da kakanninku suke wata, kar ku bar Wudda da Suwa'a da Yagusa da Ya'uka. To shi yasa malamai suka ce a'a, domin mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare ko akwai hoto a ciki. To shi yasa nisantan haka din shi yafi, nisantan haka din shi yafi. Kuma in muka duba cikin Durus wa Fatawal Haramul Makki wal Madani, wanda babu lokaci, fatawoyin da aka yi a Makka, a haramin Makka da Madina, in muka duba gashi nan littafin, a shafi na 1059, malamai sun tattauna akan wannan abun, cewa ai in ma zaka aje ne zai kara maka bakin ciki ne kawai, ba abin da zai kara maka. Malam ya ce in ma kana ajewa, li'anna haza mimma yujaddidu ta'alluqul qalbi bi ghairi Allah azza wa jalla, zai dinga saka kana zuciyanka na ratayuwa da wani Allah madaukakin sarki. Yace wala siyama iza mata, musamman ma in wanda ka aje hoton nashi ya rasu, wasara yarji'u ila hazihi sura, sai ka zanto kana komawa kana kallon wannan hoton, ya tazakkaru ha, kana tunowa da shi wai. Yace fa innahu sawfa yazdadu huznan ila huznihi, zai kara maka bakin ciki ne akan bakin cikin Kanada, zai kara maka bakin ciki ne. Duk sanda ka gan shi sai ka tuna wani abu, sai bakin ciki ya zo. Ashe tunawan shine kai musu addu'a, kai musu addu'a. To ai abun ma mamaki ne, yanzu in ba a hoton shikenan ka manta da su, ba za ka tuna iyayenka ba, ba za ka tuna su ba, sai ka aje hoton su ka kalle su yanda wa'inda ba musulmi ba suke yi, sannan za ka tuna da iyayenka. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'in da yi, ko mala'ika Jibril ya zo yi addu'a, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amin amin amin. Daga cikin addu'an shine wanda iyayen shi ya rayu da su har ya rabu da su, bai yi wani abin da bai kyautata musu ba, har Allah maɗaukin sarki zai mushi rahama. To ashe in baka rayu da su ba, ba sa nan, sai kai musu addu'a, kai musu addu'a. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ce ya Ubangiji kai musu rahama kamar yadda suka raine ni ina ɗan ƙarami, kamar yadda suka raine ni. To wannan shine kawai, amma ba aje hoton ba, ba aje hoton ba. Malamai sun yi saɓani, wasu suna gani kai tsaye ma haramun ne, wasu suna gani a'a bai kamata ba. Abin da ya kamata shine a yi musu addu'a, a yi musu addu'a, a yi musu kyakkyawan fata. Wannan shine ladan da zai bi su. Kai musu sadaka, duk wani aiki na dukiya da za a iya yi yana bin su. Duk wani aiki na dukiya in kai ma mamaci zai bi shi insha Allah. Ka gina masallaci, ka gina rijiya, ka ba da ƙur'anai.
Kai mai aikin hajji ko kai mai aikin umara, duk ibada maliya. Ibada kala biyu ne. Akwai ibada badaniya da ake da jiki. In kama mamaci wannan ba zai je ba, in ji malamai suka ce ba zai je ba. Amma in ka mai ibada maliya to yana zuwa. Ba za ka karanta Qur'ani ba sai ka ce Allah ya ba babana ladan. A'a, ka sai Qur'anin ka bayar, sai Allah maɗaukin sarki sai ya bashi ladan. Ai za a karanta Qur'ani zai samu ladan. Na in kai ka karanta kai ne ka samu ladan. Yayi daidai da irin wancan da muka faɗa na makabarta da za a ce astaghfirullah astaghfirullah a tafi. Maimakon mu ce Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa sabbithu inda mas'ala, sai muka ce astaghfirullah astaghfirullah muka tafi. Muka karanta qul huwallahu kawai muka tafi. Amma in kai ibada na dukiya to malamai wannan babu saɓani suka ce ladan zai tafi. Kuma dalili shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa idan dan adam ya rasu an yanke aikin shi duka sai guda uku. Sadaka wacce take gudanuwa. Kaga in ka ba da sadaka ko shi ne yayi sadakan zai bi shi. Ko aw ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma ya bar ilimin da ake amfani da shi, ya koya ma wani ilimi, ya koya ma wani sana'a, ya koya ma wani wani abu mai kyau. Aw waladun salihun yad'u lahu, ko kuma ɗa na kirki wanda zai dinga mai addu'a, wannan zai bi shi. Kaga aka ce waladun salihun, ɗa na ƙwarai, in ya ce Allah ya gafarta mushi, Allah ya mushi rahama, to wannan shine. Amma aje hoto don tunawa da su wannan bai dace ba gaskiya, wannan bai dace ba. Saboda lokaci insha Allah za mu tsaya a nan. Sauran tambayoyin kuma za mu haɗa su da wanda suka rage sai mu ci gaba in Allah ya kai mu lafiya sati mai zuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Abinda muka amsa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wasubhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.